Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar rana kashi na uku. Amma kam ƙiris take jira ta fashe, bala'i ya kai bala'i cikin ranta. Wanda take ji ta yi yawo tsirara ba bakin komai ba ne ba dan ganin bata haɗa zuri'a da zuri'ar da kakaf a bakin littafi suka zo duniya ba. Haka ta shiga ɗakin ta ta fara zare kamar sabon kamu, sai sambatin yin gayya take ga mijinta Dukku. Munawwar kuwa Abba na haurawa sama ya faɗa ɗakin mahaifiyarsa cikin kaushi ta ce, "Munawwar, ka je da 'yan uwa ka ce ba za ka aure ta ba, domin ba na jin zan ci gaba da numfashi idan har Jalila za ta kasance uwar jikokina." Murmushin mugunta ya tare da cewa, "Na amince da auren Jalila ne domin na ɗanɗana masa azabar kunci, amma ba zan taɓa tarayya da ita a matsayin mata ba, ba zan taɓa sassauta mata ba, za ta ɗanɗana azaba mai raɗaɗi tunda har ta kuskuren furta kalmar so ga mijin Kairat." Da kyau Munawwar, yanzu na amince, jini na na yawo a sassan jikinka. Da wannan ya fito ya samu Ahmad kwance yana ta saƙa zancen zuciya. Bayan sa ya bi tare da shaida masa zai auri Jalila. Ras gaban Ahmad ya faɗi tare da miƙewa zaune ya ce, "Da gaske ka amince?" Na amince. Sai dai ba don komai ba, sai dai ya zama izina ga iyaye. Sai da ya ƙare masa kallo ya ce, "Munawwar, ka ji tsoron Allah, kar ka yi tinƙaho da kasancewar ka ɗa namiji ka cutar da baiwar Allah wadda san ba ta da laifi, domin ba wadda take auren mijin wata, haka ba mai auren matar wani. Munawwar, ka ɗauki auren Jalila zaɓin Allah, sai kaga komai ya wuce cikin salama." Tsaki ya ja mai sauti tare da cewa, "Na ji, amma idan har zan sassauta ra'ayina, abu ɗaya ne zan je da gargaɗe ta, ta gaya wa Abba ba ta suna." Nisa ya tare da cewa, "Hanya mafi sauƙi kenan mu yi haka." Bayan kwana 2 da maganar, Munawwar ne sanye cikin fararen kaya, hannunsa sanye cikin aljihu, gaban wani ƙaton gida irin na barayin gwamnatin nan ya jingina bayansa da motar da ya zo da ita. Kara ce ke takowa a hankali tana yaƙi kamar ƙiris take jira ta kare. Ba tambaya wannan gidansu ne ta fito. Da fara'a sai ce, "Wow, darkan kin fa haɗu." Murmushi ta saki tare da kawar da zancen da cewa, "Tab, ka fara mai da yawa." Ba dole ba, wannan tsinanniyar ta shigo min a tsakiyar rana. Ai kuwa tsinanna, ya kuka kwashe da mahaifin naka? Na amince. What? Eh sosai, but don kawai na gana masa azabar da ya gama muna namun. Marili, ni meye matsayin aure na? Aure ba gudu ba ja da baya. Mahaifina ba zai amince na yi auren sirri ba, don kafi kowa sanin ya tara maƙudan kuɗin da zan yi shagalin aure na. Abba ya ne a bayyane za mu yi Kairat, sai dai akwai lokaci. Cikin shagwaba ta ce, "Gaskiya ba zan iya dogon jira ba, ya kamata a ce na fara jin penis ɗinka na yawo a cikin jikina." Idan wannan ne baki da matsala, za mu yi zaman daduro kafin lokacin ya zo. Yaya, shawara mai kyau. Haka dai rayuwa ta soma fara, lokaci ya ɗan tafi wanda ya tara abubuwa masu yawa da rikici ga masoya. Ka ta kasance Lahadi, ranar da Munawwar ya shirya zuwa gidan su Jali. Allah ya amince sun haɗu hanya zuwa garin. Bayan wasu awoyi sun ɗaukaka garin lafiya. Baban Jeli ne ya kasance mai tarban baƙi, sai daga mamakin Ahmad ba wanda ya zo gurin motar ta asali ma kyamarsa ake yi da ƙananan maganganu akan cewa ga wanda ya ƙwace wa Dauda mata. Bayan ya ba su gurin zama ya shiga don kiran Jeli. Bata wani tsaya ba ta fito, sai dai zuciyar Jali kamar ta ballo ta fito waje don bakin ciki da sallama. Ta shigo cikin murya mai sanyi da tsinka gashin ƙwaƙwalwa. Ahmad na zaune yayin da Munawwar san bai ga gurin zama ba. Bata kalle su ba bare ta tantance waye angon. Cikin fara'a Ahmad ya ce, "Wa alaiki salam Jali, barka da yau." "Alhamdulillah, ya hanya?" ta faɗa a taƙaice. Munawwar ne ya jefo magana da cewa, "Ba abin da ya kawo mu ba kenan." Ɗagowa ta yi suka haɗa ido, da kansa ya tabbatar mata saƙon da ta ji da ba tantama shi ya fito bakinsa, sannan ya ɗora da cewa, "Ki wa kanki hisabi tun wuri ki ce ba kya so na, domin mace ɗaya nake so, Kairat, kuma ko da kakaf duniya ba mata ba zan taɓa tarayya da ke a matsayin mata ba." Jin ta yi shiru ya ɗora da cewa, "Idan kuɗi kike so ko kuma zaman birni duk za ki samu, amma da sharaɗi ki je ki gaya wa mannannen ubanki da ya nace ya zuga abba na akan ya bani ke, to yayi kuskure, yadda ya zo a bakin littafi haka zai koma." Wani razanannen ɗaci ne ya bugi makogwaranta, amma ta haɗiye ba alamar tsoro ta ɗago ta ce, "Harshen ka ya tabbatar min da kai wane ne, ba buƙatar baka amsa domin yin hakan gidadanci ne, sai dai ƙaramin saƙo na gare ka, ka koma makaranta domin sanin miye iyaye. Zancen mahaifina ya zo a bakin littafi shishigi ne kake wa lamarin Ubangiji, domin sanin wanda ya zo a bakin littafi sai a lahira, domin kowa jiran tsammani yake yi a nan. Sannan ba abin mamaki ba ne ba kasancewar ka sabon.
Sahun farko a cikinsa. Bata jira me zai ce ba, ta yi gaba. Ran Munawwar ya kai ƙololuwar ɓaci, kasancewar babu mahalukin da ya taɓa dasa magana mai kaifin zafi ya bar shi da ita sai wannan yarinyar. Hakan yawa Ahmad ɗaci, domin in baka yanke wa Allah rago ba, ka yanke ma boka. Sai dai bai ce komai ba a zahiri, domin ko shiru magana ce. Munawwar hura iska bakin sa mai gumin zafi ya ce, shine mafi girman kuskure a gare ki. Yana haka sai ga Papa Sale da azama ya duka ya ce, "Papa, don Allah kar ku yi wa Jalila dole, tunda ba ta so na zan haƙura. Ba na son mu zama sanadiyar wargajewar amintarku, don ta tabbatar min da wanda take so." Ya kara shi magana tamkar zai yi kuka. Malam Sale sai da ya kalato yawun bakinsa ya ce, "Ka yi haƙuri Munawwar, dan yau ne ka haife shi amma baka haifi halinsa ba. Insha Allah ba zan bata dama ta kunyata ni ba, sai dai ni na kunyata ta." A ladabce ce, "Papa, ka yi mata hankali, da sannu za ta gano ina kuka dosa. Ka san tana da ƙuruciya, kuma ko ƙuruciyar hankalin mace baya zuwa ɗaya da namiji." Ahmad da ke jin zancen Munawwar ji yake kamar ya ce da Malam Sale tarko ne Munawwar ke haɗawa, amma babu wannan damar. Haka ya zuba ido Munawwar na ta tsara zancen ƙarya da kyautar kuɗi ga Malam Sale. Malam bai so amsa ba, amma Munawwar ya kafe da cewa komai ya ba Malam kansa ya bawa, da haka ya tafi. Malam Sale jira kawai yake su tafi ya shiga gida. Ko da ya je ta kifa kanta da gwiwa tana shigaggen kuka, ya ce, "Jali, wannan abin zaki saka min da shi? Wannan shine sakamakon na gare ki? Ashe baki da burin da ya wuce ki kunyata ni?" Bakin ta har tsima yake, tace, "Papa, mi ne maka wanda baka so?" Cikin zafin rai da rawar murya ya ce, "Kin yi daidai." Cikin zafin rai da rawar murya ya ce, "Kin yi daidai, tunda har kina iya tambaya ta me kike mun." Matsanancin tsauri ya sarƙe shi ba tare da barin zancen na gaba ya fito kan harshensa ba, har jikinta ke bari garin tallafa masa, amma ya dakatar da ita da cewa, "Kar ki matso min nan Jali, ba na ko son ganin ki. Ban taɓa tsammanin zaki watsan ƙasa a ido ki ci mutuncin yaron nan ba." Tari ya koma ƙwace masa. Cikin razanannen kuka ta ce, "Papa, kuma ka amince na aikata hakan bayan na imani zaka iya shaida ta akan abin da zan yi da wanda ban yi ba?" Imanin yi min shiru Jali, ba na son jin komai daga gare ki, sai dai gab nake da bar maki duniyar, sai ki rayu da wanda kike son rayuwar. Dinkiwa ta da kuka, a rikice take cewa, Kar ka haka Papa, hankali na da kwakwalwata ba za su juri rashin ka ba. Kai ne uwata, kai ne mai kallon kuka da maraicin share kwallata a duk sanda da ta kwaranyo, kuma ina maka rantsuwa ban ci masa mutunci ba, asali ma shine ke yi min shiru. Na san kina kuka ne ba don komai ba sai dai rabuwarki da Dauda, kuma ki sa a ranki ko baki auri Munawwar ba, ba za ki auri Dauda ba. In kuma kika nace sai shi, zan dawwama ina nadamar haihuwarki. Kuka mai cike da budewar baki ya dinke ga ilahirin fuskarta, tana ƙara hannu a bakinta tana shashsheka tana cewa, "Papa, ka furta alkhairi a kaina, kar ka makance ka yanke min hukuncin da Allah zai tambaye ka. Kuma ban ce ba zan auri Munawwar ba, na maka alƙawari idan har za ka yi farin ciki ko zai yanka naman jikina zan rayu da shi." Ya ji tausayinta amma ya dake da cewa, "Allah ya sa har a ranki kike zancen Jali." Wata kwalla mai zafi da raɗaɗi ta ɓalɓalo masa, ya ce, "Kan ki ga kamar na shigo ina ƙoƙarin miki dole, a'a, sai dan Dukko ya kai amini a gare ni, mutum ne da in ana numfashi aka bari zan tuna shi. Ya taimake ni taimakon da ban da abin saka mashi. Jali, bayan Hajjo ba wanda nake so fiye da Dukko, mutum ne mai taimako na, baya kyamata, shine ya bani gona da gidan da nake zaune, shine ya yi min aure, kuma shi ya saya min ragon sunanki Jali, sunanki da kanshi ya sanya. Mutum ne mai ƙarfafa gwiwata akan na yi haƙuri, talauci bauta ne. Jali, ba sai na gaya maki ba, duk abin da na taɓa lalacewa yake yi, shine mutumin da bai gajiyawa da bani yana lalacewa. Jali, wannan ya cancanci neman abin da nake da shi ya kasa samu a guri na. Jali, ko bayan numfashi ya cancanci da kasa yi wa zuri'arsa alfarma." Hannunsa ta riƙe kam ta ce, "Ya cancanci ka bashi sadakar rayuwa in yana nema, bare abin da rayuwar ta mallaka. Papa, ka sa aure na ko da gobe ne, ni ko zan zo sahun farko cikin 'ya'ya masu biyayya a gare ka." Rungume ta yayi yana shafar gashin kanta tare da cewa, "Ba za ki nadama ba, jikina na bani rayuwa za ta zama yangar farin ciki a gare ki. Ina alfahari da ke Jali, na yadda ke ce sutura ta duniya." Haka kuma suka kasance. Gefen Munawwar kuma har fatar kansa ake motsi, gudu yake irin na Allah ka sa mota ta watsar da mu duk mu mutu kowa ya huta, yayin da Ahmad ya gama sadaukarwa tafiyar ajali suka ɗauko.
Sai dai tausayin Allah da amincewarsa sun sauke su da gida lafiya. Bayan shigar su ne da mintuna 30, Munawwar ya kafa kwalbar barasa a bakinsa, wanda yake ji ita kaɗai za ta mantar da shi kuncin da mutuniyar dajin nan ta kafa masa. Sha yake ba misali, yayin da Ahmad ya kasa hana shi, domin duniya na tsanar mutumin da baya jin kunyar Allah. Ji yake kamar ya furta cewa yana son Jalila ba don komai ba sai don tsiratar da ita ga kaidin Munawwar, amma ina ba da ikon wannan. Daga ƙarshe ma barin ɗakin yayi, kasancewar sambatun da Munawwar ke yi sun yi muni. A ce cikakken musulmi na iya furtawa domin haka kana iya jayayya da hukuncin da Allah ya zartar ma ne. Haka lokaci ya ɗan ja, can wuraren la'asar barasa ta sake shi ba laifi. Yayi wanka, ya sa kaya masu sauƙin nauyi tare da baje ma jikinsa turare kala-kala Habana a relation, ya kuma ɗauki alawar vitamin ya saka a bakinsa don ya kashe sinadarin tsamin giyar da ya sha. Kos ba shakka Abba ya dawo wannan lokacin. Cikin canzawar yanayi da sakin fuska ya fito, amma ƙasan zuciyarsa ba komai sai ɗaci. Kansa tsaye ya ratsa falon tare da taka matakalar benen da za ta saida shi da ɗakin Abba. Zaune yake yana karatun jaridar Aminiya da ta wallafa a daren jiya. Jin takun yaron shi ya sanya shi ajewa tare da faɗaɗa murmushinsa, sannan ya ɗora da cewa, yanzu nake ayyana ku a raina, kun sauka lafiya? Sadda kai yayi ƙasa a cike da ladabi ya ce, sai godiyar Allah. Pafan ma ya ce a gaida ka sosai. Can Munawwar, na gode da biyayya. Murmushi tare da cewa kansa tsaye ya sake faɗawa ɗakin mahaifiyarsa. Kwance take ta zira wasilin ido, da alama akwai abin da take sakawa. Zumbur ta miƙe tare da cewa, yaushe ka dawo? A ranar ya ce tun ɗazu. Kamar zai yi kuka ya ƙara da cewa, yarinyar ta ci mutunci na, ta ƙarasa na tsane ta wallahi azim, amma ji nake wa'azi ko kalamai ba za su yi tasiri akan sharri na gare ta ba. Da kyau Munawwar, ta faɗa tana dariya, sannan ya ɗora da cewa, amma to yaya zan yi da kai? Na rasa na zan sa raina na ji sanyi. Wani ɗan murmushi ta tare da cewa, aure biyu za ka yi rana ɗaya, na gama yanke hukunci, ahali na za su nema ma auren muradin ranka. To kina ganin Abba zai yarda kuwa? Son zuciyarsa ya yi haka, mu ma son zuciyarmu muke yi. Kuma a daren zaka bar ƙasar nan da matarka, in ya so ita mai yarinya ta cikanta ko kuma wanda ya auro ta ya sauke mata nauyi. Murmushin mugunta ya saki tare da cewa, in muka mata haka ta ci bilis kenan, amma zan rayu da ita na wata 2 tare da gana mata azabar da ko sunan namiji ta ji sai ta firgita, bare har ta tunanin kwana bayansa. Sai na kuntata mata fiye da ɗaukar hankali, sai na sa duniya ta tsare ta ana mata tofin Allah tsine, daga ƙarshe na sallama ma duniya ita. Yayi kyau Munawwar, haka nake so jini na ya kasance. Tunda na taso ba na son talaka, na tsane shi, amma a waye gari wai jini na zai haɗu da talaka. Miƙewa yayi tare da fita wajen gidan yana shan iska. Ahmad na shigowa ya ɗauke fuska, amma saboda tsabar muskilanci na Munawwar bai tambayi dalili ba. Ahmad dan kanshi ya gaji ya ce, kace kana nema na? Sai da ya ja lokaci sannan ya ce, haka ne, but na fasa. Kallon sa ya ido cikin ido ya ce, Munawwar, me yasa ka canza lokaci ɗaya? Me yasa kake bari shedan na kururuwa a ruhinka? Munawwar, ya kamata ka natsu. Ni ban ga me kai tafi Jalila da shi ba. Argitsa ya ce, kar ka soma Ahmad, ba na shayin keta haddin kowaye idan ya taɓa min zuciya, amma saboda ka ci mutunci na zaka haɗa matata da waccan jakar ta fita kima a idona, domin wallahi gwara na dinga bin jaka da na yi. A haukacin Ahmad ya ce, kai kam kaddarar ka ba mai kyau bace Munawwar, ina ma ana ba wani dama ya canza kaddarar wani, wallahi da na canza taka Munawwar. Kiyayya ba hauka bace Ahmad, kace haka domin baka san komai ba akan sha'anin so. Ni na san so, domin zan iya kisan wanda ya nemi raba ni da Kairat, amma ita ba zan bata mutuwa mai sauƙi ba, zan wulaƙanta ta tunda har ta shigo zuciyata. Tabbas duniya makaranta Munawwar, ka shirya zuwa nadama maras amfani, ka sa a ranka bakar rana ta riske ka a lokacin da baka tsammani. Zai fi kyau ka ajiye mummunan ra'ayinka da biyewa huɗubar shaiɗan la'ananne ya fice abinsa. Kwafa Munawwar yana ta huro gumin zafi daga bakinsa, zuciyarsa kuma sai ayyana Jalila da fasalinta take yi, san bata da tsarin da yake so. A fili ya ce, wannan ba kaddara ta bace, son zuciya ne kawai irin na mahaifina. Ba shiri kwalla ta subuce masa, ya ce, wai me yasa na yaudari kaina na amince da zancen Abba? Me yasa wai menene ya ban tsoro na yarda da kunyata cikin jama'a? Anya zan ga wannan bakar rana?
Mai cike da tarin ƙunci. Me yasa kaddarar aure na ta zo da kiwon ƙauye wanda ni ko ban yadda matata bace ba, dimbin jama'a za su shaida cewa matata ce? Tamkar mahaukaci haka yake zancen. Ahmad kuwa tafe yake cike da tarin tambayoyi, yana tambayar kansa me yasa iyaye ba su ƙyale 'ya'ya da zaɓin su duba da yawa maimakon zumunci abin juyewa yake zuwa ƙiyayya. Sannan kashi 89 matan ne masu wahala. Gaskiya ya kamata iyaye su waiwayi zamani da yanayin kafiya irin ta yaran zamani. A ɗaya ɓangaren kuma cewa yake gaskiya 'ya'ya butulalli ne, tunda har suke manta ni'imar iyaye da dandazon soyayyarsu, su ji har akwai alfarmar da za su nema su ki samu a zahiri. Ya yi wa kansa tambayar da ba amsa, wani irin zamani ne wannan wanda shaidan kawai ke kaɗa gangarsa ana taka rawa? Wani abin haushi, ba mazan ba ba matan ba, amma kuma idan aka yi cikakken nazari laifin na mazan ya fi yawa, duk da ko mata ba a bar su a baya ba. Ire-iren wannan tunanin Ahmad bai ta sakawa inda ya rasa gano mafita da nusar da Munawwar gaskiya, domin abin ya zama a ruwan dare, kuma dama duniya kowa abin da zuciyarsa ke so shine daidai, ko da kuwa abin yayi hannun riga da shari'a ne. A gefen ƙauye kuma Jalila ta miƙa wa Allah al'amarinta. Zancen mutanen gari bai yi tasiri ga kunnuwanta ba. Ta sadaukar da kai tsakaninta da Allah, duk da cewa in ta samu duhun dare takan yi kukan rabuwa da Dauda, mutum ne da ba za ta manta yawan alkhairinsa gare ta ba. To, ma sauraro, anan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.